عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna Lahadi 18 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1434, wadda ta zo daidai da 28 ga watan April ya 2013. Da idan Allah za mu ci cikin tafsirin suratul Yusuf alaihi salam. Idan ba manta ba, mun tsaya kan aya ta 10 yau, a inda ake shawarwari ya tsaya da Annabi Yusuf din. Me yasa suke neman da su yi da shi? Hasada. Amma can karatu hasada ne kawai, dan suna ganin mahaifin shi ya fi shi da su, wanda hasada bala'i ne, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mana kashe da hadisin da Imam Muslim ya rawaito cewa kashe ku daga hasada, domin hasada na cinye ayyuka na ibada kamar yadda wuta ke cin itace. To ma ga da ya cikin mai muna da hasada, illa ma rahima rabbuk. In kana canza kaya ma wani jin haushi yake, wai me yasa ka canza kayan sawa? Shi ba shi sai ba wahalar ka kai Allah ya kaddara ka samu, amma yana jin haushi. Kan ka hana shi ya sa ba, ko ba ka ba ne ba, ka ko aure kai wani jin haushi yake. Dan mai kullu bi ni'matin mahsudun, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda Allah mai nema wani sai ya ji haushi. Ko jin bakin da wani wannan yake, wani na jin haushi. Da Allah ya baka ko sisi ba bi ake ba, amma wani jin haushi yake. Ina ma fahimci wannan. To wannan ka na mumini, kar ka zama mai hasada. Duk abin da kai Allah ya wani wata baiwa, to kai maka roƙi Allah. Was'alullaha min fadlihi, ka roƙi Allah cikin falalarsa, falalar bata kare ba. Domin hasada ga mai ruwa take. Ƙa'idan Allah, in kana hasadan mutum, Allah sai dinga ƙara mai ni'imar, dan ka ta ƙara kai kuma bakin ciki, haka mutum bakin ciki kuma. Me yasa Yahudawa ba su yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Ya hasada ne kawai. Su ca suke cikin su za a ciro annabin Allah, shi ne suka tada Madina. Ai Madina ba garin Yahudawa ba ne ba, ba dan Allah suka zo Madina ba. Sun karanta ne garin da annabin ƙarshe zai yi mulki shine gari mai yawan itacen dabinai. Shine suke zo suke kaka gida a garin. Wai idan za a fidda annabi sa hidda cikin su, wai Allah ya zo wayo sa karkaru. To da annabi bai ta cikin su ba, sai suka bijire masa, hasadan min indi anfusihim, kawai dan hasada. Allah ka rubuta kariyarsa. To an gama shawara yadda za a da Annabi Yusuf ko? An ce wani dai ya ba da shawara kada kashe shi. An face wannan, in dai dole sai an yi wani abu, ta ji a jefa cikin tsohon rijiya. Kaga an rabu da kaya, suna nasu ganin kenan. Sun manta cewa zakara da Allah ya nufa da shara, ko ana muzuru ana shawo sai ya yi. Ba cikin rijiya su jefa shi ba, da za su jefa shi a teku sai Allah ya tsamo shi. Domin idan Allah ya kunta lamari to sai ya tabbata. To bari mu je yadda za su kwashe da mahaifin nasa. A za mu ta sha ta sha ɗaya kenan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا
Shawara sai aka tafi wajen uban. Qalu, su ce, ya abana, ya babanmu, malaka, me ya same ka ne, me ya faru ne, me ya matsalarka? La ta'amanna ala Yusuf, ba za ka amince da mu ba kan maganar Yusuf. Wa inna lahu lanasihun, mu fa masu mai nasiha ne, ba masu cutarsa ba ne ba. Idan ka dubi da suka gina zancen nan, ya nuna kenan ba yau suka fara zuwa suna neman su yi tafiya da shi ba. Don sun ce malaka, wai me ya faru ne, me dalili? Inda ba taɓa yi a baya ba wasu dole kalmar baya. Sun daɗe suna neman su tayar shi bai yadda ba. Ka ce to baba, yau a yi ta ta kare, a gaya mana me matsalar mu da Allah ta amanna ala Yusuf, ba za ka amince da mu ba akan Yusuf. Yusuf ɗan uwanmu ne, ko ba komai kanin mu ne, kuma mu dai ayanka ne. Kama can karatu kama duk wanda zai cuce ka to zai tsara daɗin baki wanda zai mani, ko gane ba? Wani ma a bagare yanzu dole zai cuce ka, kuɗi zai yi sa ka ce ka imani da Allah. Wai da baka da imani, ce ka imani da Allah, ka san komai na Allah ne. Zai ashi kuɗi ne hannunka, sai kawo ma Allah kusa kusa, wani ma kawo ma dawo Annabi Isa, ya dai samu dai ya raba ka da kuɗinka. Da ya raba ka da shi to sai du'a'i. Shi ne suka ce me matsalar ne baba, ba za ka yadda mu akan Yusuf, ɗan uwanmu ne, mu ma ƴaƴanka ne. Fi sabilillah, wannan rashin yadda gaskiya zai kawo matsala, kanan bai saba da mu ba. A wancan nan karatu, wa inna lahu lanasihun, mu masu tausayi ne a gare shi, masu mai nasiha ne, masu tallafa mai ne, kalmomi dai masu daɗi yadda uban zai yadda ya ba su Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Arsilu ma'ana gadan, to baba yanzu ba wani sauran kewaye kewaye, goben da muke son a bashi tare da mu. Yarta wa yal'ab, ya je ya sake ya yi wasa. Wa inna lahu lahafizun, kuma mu a gare shi masu kiyaye shi ne. Kaga suka ce arsilu ma'ana gadan, kalmar gadan a larabci na nufin gobe, amma idan ce al-ghudwa na nufin daga ketowar alfijir zuwa fitowar rana. Ina wata fahimci wannan. Amma gadan nan baki na ɗaukar gobe din ne baki da shi. To baba, ba cewa muke zo na zo shawara ba, gobe goben nan haɗa mu tare da shi, ma'ana sun kosa su batar da shi ya bar musu gida. Kuma da za ka aike mu da shi gobe mu je kiwo, tun da makiyaya ne suna kiwata a irin menene awakai da haka nan da tumakai. Sai suka ce yarta wa yal'ab. Wannan ita ce kirar santar Kufa a cikin santocin kirar Alƙur'ani a duniya, yarta wa yal'ab. Kirar santar Basra, narta wa nal'ab da nunun. Kirar santar Makka, narta'i wa nal'ab. Kirar santar Madina, yarta'i wa yal'ab. Idan ka ɗauki yadda yake a gaban ka, yarta wa yal'ab, ka ƙyale shi ya je tare da mu ya wala, shi ne yarta. Don suka ce rata al'insan, mutum ya wala ya sake. Rata fulanun fi malihi, wane ya wala cikin dukiyarsa. Amma idan ka ɗauki kira a santar Madina, yarta'i, wato ma'ana ka ƙyale shi ya je kiwo tare da mu. Ina wata fahimci wannan, ya je shi ma ya kiwo, wa yal'ab, ya yi wasa. Wa inna mu lahu, a gare shi, la hafizun, tabbas masu kiyaye shi ne. Sai suka kafa zancen da abubuwa guda biyu. Na farko da ainihin kalmar inna, na wata fahimci wannan, da kuma la wajen la hafizun, lalle mu tabbas masu kiyaye shi ne, ko ciwon kai ba zai ba, balle mura, har mu je mu dawo da shi. To shi baban duk da haka ne jikin shi bai bashi ba. Dan me yasa jikin shi bai bashi ba? Ai yaron ya gara mafarkinsa ko kuma ya fasa rayuwar mafarkin. Shi kuma annabin Allah ne, shi yasa ya ce mai kada ya gaya wa ƴan uwansa mafarkin nan, ya zama samu matsala. Sai yake gaya musu dalilansu guda biyu wanda ke hana shi ya bar Yusuf ya bi su. Qala, ya ce, inni la yahzununi, Lallai ne abin na bakanta min rai an tazhabu bihi, ku tafi da shi. Ɗaya kenan. Wa akhafu, na biyu ina jin tsoro an ya akulahu dhibu, ina jin tsoron kyarkeci ta cinye shi. Dalili na biyu kenan. Wa antum anu ghafilun, alali kun gafala daga gare shi. Yace inni la hazumini an tazhabu bihi. Raba da Yusuf ni bakin ciki ne a gare ni, wannan kadai ma ya isa dalilin da ba zan bari ku je tare da shi ba. Da na ga ba shi sai ji na damu. An fashe wannan karatu? Ko da ko za a je lafiya dawo lafiya, rashin shi ɗin nan zai shiga damuwa. Ɗaya kenan. Na biyu, a khafu, ina jin tsoro an yi akulahu dhi'ib, kuma an yi akulahu dhi'ib, riwayar Imam Warash daga Imam Nafi. Ba wani alamza din. Ina wani mace wannan. Ina jin tsoron kyarkeci ta cinye shi. Malaman tafsiri da dama a nan sun ce Annabi Yusuf ya kawo magana, annabi Yaqub ya kawo maganar kyarkeci a nan ne wai da ya yi mafarki ya ga cewa ga kyarkeci nan ainihin za ta kama Yusuf. Wannan zance bai inganta ba kawai skala zarrace, domin mafarkin annabawa wahayi ne. Inda ya wannan mafarkin ai haramun ne bari su ta da shi, tunda za ta tabbata dole, ba mafarki ne ba. Ya kawo maganar kyarkeci ne domin ƙasar su akwai yawan kyarkeci a ƙasar. Ina fata mace wannan shine dalili. Wa antum anu ghafilun, kyarkeci da zo ta cinye shi alhali ko kun gafala kuna can wajen kiwo. An wacan nan karatu kun manta da shi, kyarkeci da zo ta cinye shi. Wannan shine tsoron da nake a kansa. To kenan annabi Yaqub bai yadda da abin da Allah zai ba kenan? Na'am, ai ke ji tsoron kyarkeci? A'a, ka ji tsoron abin da zai cutar da kai ba rashin tawakkali ba ne ba. An wacan nan karatu? Misali yanzu a ci an sa kofi, a ce ba fita daga menene, daga 6 zuwa 6 misali. Kada wani muke sallah su yanzu 5:30. A ce duk wani aka gani in ya fito kafin 6 a harbe shi, sai ka ce to iyali na mun za mu yi tawakkali, zan fita, in an kashe ni aljanna. Kaga wannan ya nuna kai jahili ne murakkab, jahili ne bugu da sanda. Ina fata mace wannan karatu. Shari'a da ta halatta in ana cikin tsananin tsoro ba wai ba magana za a jami'a masallaci ba. An ma ɗauke jami'a masallaci nan, an ɗauke farlancin, an sauke shi. Ana wajen yaƙi ma magana za a yi jami'i ma duk bata taso ba in ana cikin tsananin tsoro. Saya ka gane ka ji tsoron abin da zai halakar da kai ba rashin tawakkali ba ne ba. Kamar tirela ce ta taho yanzu sai ka je ka tsaya tsakiyar titi sai ya kai kan wufa wuda min Allah inna Allah basir bil ibad. Ana mai da lamura ta ga Allah. In Allah ya ce za ta taka ne za ta taka ne, in Allah bai kaddara ba za ta taka ne ba, ai ko zai kaddara ta taka ka kuwa. Don wala tulqu bi aydikum ila tahluka. So annabi Yaqub alaihi salatu wassalam yake ce suna jin tsoron kirkeci ta cinye shi. Qalu, sai suka ce la in akalahu dhibu, wallahi idan kyarkeci za ta cinye shi, wa nahnu usbatun, ga mu jama'a wajen mutum 10, inna idan la khasirun. Ta mu banzaye ne ma kenan, amma mun hasara. Kaji shi ya kawo dalilan kada ta da yaro a ce an wuce, su kuma sun kawo nasu dalilin nan sai sun ba shi da shi. Amma can karatu suka ce la'in wannan lamun taranzuwa ce, wallahi in akalahu dhi'bu, idan kyarkeci za ta ɗauki Yusuf, mu muna nan kattin Allah guda 10, to inna idan la khasirun, ashe lalle mu masu hasara ne. Ashe ma kyarkeci za ta yi zuwa ma ta cinye duk dabbobin namu kenan. Ka san da inda kyarkeci ta taho sai inda ƙarfin mu ya kada kan dabbobin mu, to balle kuma dan wani fa Yusuf, haka suke sai mai wai. Ka san dai Yusuf da zama ga kare shi bai da dabbobin namu, in ku za mu yadda kirkici ta cinye shi, to mu mai asara kenan duniya da lahira. Ina ma amfani wannan tunanin baba, ai wannan tunanin ba zai ma da kyau. Kan shi kenan ana yayi mahaifi sai ne kuma to falamma zahabu.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
To yanzu tambaye ka, cikin dalilin suka ba da na tafiya da Yusuf, wani dalili ne muka kama hankali a ciki? Inda kai ne, wani dalili ne kama hankalinka a ciki ka yadda ta yi da shi? Na'am, majuwa shi ne ba na ƙarshen nan ba ne ba. A na ƙarshe bayani suke cewa in kirkeci za ta cinye shi, su sun yi hasara kenan. Babban dalilin yarta wa yal'ab, ya samu ya sake ya wahala. Ai shi uban son shi yi, duk wanda ke son yaro yana sai sake ko sai sake, yana sai sake. Shi sa suke amfani da ta kalma ta yarta, wanda wannan kalma da kanta duk Qur'ani ba ta tsaya nan wurin, tana cikin mufradatul Qur'an. Kalmomi ne a Qur'ani su 297 ne, wanda su ɗaya kawai aka faɗe su a cikin Alƙur'ani mai girma. Su 297, kowace cikin su ɗaya kawai aka faɗe su. So irin wannan kalmar suka amfani da ita a nan don su rahamu zuciyar uban. Shi ai so ake ya wahala, ya yi wasa, ya sake, ko ba kalma ne ba, ya kawo dalili suka kara kawo dalili. To shine sai ya dasa ta da shi. Falamma zahabu bihi, lokacin da suka tafi da shi, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jub, sai suka ijma'i. Mai ijma'i? Suka yi tifaki ko kaji wani ce tifaki? Suka ijma'i, suka yi tifaki, yadda larabci kake babu kansu ya haɗu ko aka samu haɗin kai. A fitan an yi ja'alu cewa su sanya shi fi ghayabatul jub, a cikin duhun tsohon rijiya. Wa auhayna ilaihi, sai muka masa wahayi, latunabbi annahum bi amrihim hadha, lalle zaka ba su labarin wannan lamarin nasu da suke ɗin nan, wa hum la yash'urun, a lokacin da su ba san kai ba ne ba. In baka manta ba, na ce ma suka da suratul Yusuf ba wace sura? Ba suratu Hud. Wannan surori na ga masu saukar da suratu manzo Allah ke cikin damuwa. Amma shan nan ko matar shi ta rasu, ita ke ba da kuɗi a yaɗa addinin Allah, ba yanzu ba kuɗi, ba ta ba kuɗi. Kawunsa, baffansa Abu Talib shi ke ba da moral support, yasa ba iya taɓa shi, shi ma ya rasu. So duk garin ya mai kunci. To shine Allah ke sako da irin wannan surori na a bashi haƙuri ya gane musibu da ta ba kan shi farau ba. Kaga Annabi Yusuf a cikin suran nan musibu kala kala zai faɗa cikin su. Ga na farko ne ya fara faɗa a ciki. Amma can karatu da suka tsaye da shi lokacin za su wajen uban nasa, sai suka ɗora shi akan kafaɗa don su nuna uban cewa ko tafiya ma bai zai ba. Me son abinka ya yi ka dabara, kai dai Allah ya shiga tsakaninmu da mu. Yan ba na asibiti mutum ba ka samu wani bawa Allah na ban labari da bakin shi, ya je da mashin ɗin shi zai je girma da lahiya ne, sai sa masu mutane sun shimfiɗa tabarma da buta a gaban su. Da girma ne menene su masu jinya ne, barayi ne. Sai mazo da mashin ɗin shi wajen su, ya masu sallama aka Hausa, ya masu jinya da sauyi sauyi da Allah ku dan duba ma, ya shiga ya fito, kan ya dawo ba tabarma ba buta ba su ba mashin. Allah sai tutu aka yi. To yanzu kai yanzu in ba dai Allah ya kiyaye ba, kai wani irin tunanin ka zai baka mutum zai zo asibiti ya sun da tabarma da buta bai ya saci mashin da mutane. Sai wannan yan wani Yusuf sai suka dora shi a kafaɗa don uban ya ba matsala. Suna ɓacewa da ganin uban sai suka soke shi kasa cin aka buga mai iya shi daga mun guje.
Wato ci tafiya ci wuya. Da Allah zai yi annaban Allah su yi wannan? Ba zai yiwu ba, ba annabi Allah ko dai a cikin su. Kana da mace wannan. Sai aka tare shi aka yi nisa da shi. Wa ajma'u, sai aka ƙara ijma', ya ƙara haɗin baki da haɗa kai cewa shawarar da za a ɗauka dai ba kisa. Da akwai wanda ya kama gani cewa a kashe mana, ce a kada ku manta shawarar mutum can farko an ce ba kisa. Sadaka an yaj'alu fi ghayabatil jub, a jefa cikin tsohon rijiya. Suka ɗauke shi. A nan wurin akwai wal mawquzat wal mutaraddiyat da yake sun an yi kawo cikin tafsirai wanda ba su da dalili. Sa da mace nan an yi kaza, in ya zo da wannan sai mangare shi kuma duk babu shi, ba zan Allah bai musu ba. Sun je kama shi ne sun jefa cikin tsohon rijiya. Da aka jefa shi a ciki, wa auhayna ilayhi, Allah ya ce sai muka yi masa wahayi. Wannan wahayi wasu malamai suna cewa to wahayi ne na ilhama, irin wa auha rabbuka ila nahli lillah a take bi da jibali buyutan. Ai kudan zuma ai ba annabin Allah bace ba misali. An fashe wannan karatu, amma zance mafi inganci wahayi ne na haƙiƙa. A lokacin yana ɗan shekara 17, kamar yadda malai kawo cikin tafsirin Saradul Hazan ila Ma'anil Qur'an. Sha Annabi Yusuf lokacin yana ɗan shekara 17 da aka jefa cikin rijiya ɗin. Kaga ashe yaudara ne da aka ɗora shi aka faɗa. Ɗan shekara 17, ɗan shekara 2 ne. Kaga sha bin yaudara ne. Ko gani karatun ba? Kaga ɗan shekara 17 katan Allah ne. A lokacin karatu, amma za ka ɗora shi aka faɗa don tsabagen yaudara. To shine sai Allah ya masa wahayi, aka turo mai Jibril. Allah ya masa wahayi ne domin a kwantar masa da hankalinsa, dan yanzu na cikin damuwa, ya zai fito da cikin wannan tsohon rijiyar, kila ma nan zai mutu, kaza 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 kaza, kwantar da hankalinka, ba matsala. La tunabbi annahum bi amrihim hadha, zaka fita a rijiyar nan, kuma can bayan shekaru da dama zaka haɗu da su, kana nan lafiya lau, su ma suna nan lafiya lau, za a ɗaukaka ka. Ka sai idan makiyinka ya mutu tun baka samu ɗaukaka ba, to da sauran armashi gara ce yana nan da ran shi, kada Allah ya kashe shi, ko gane ba, ya ga ɗaukaka, kaga sai ƙara mutu da gai zukum. Na rafa wannan karatu. Sallah ce zaka ba su labarin abin da suka yi ɗin nan, wa hum la yash'urun, a lokacin da su ba za su ma san kai kake musu magana ba. Alƙawari Allah ne, kuma Allah cika alƙawarinsa. Haka can karatu za mu ga yana can ƙarshen sura din. Sun zo da Annabi Yusuf suka shiga gare shi, fa'arrafahum wa hum lahu munkirun. Shi ya gane su, amma su ba su gane shi ba. Ka da mace wannan. Kamar yanzu ne a ce ka san malamin nan yana da shekara 15, yanzu kai shi za ka gane shi? A ce tun lokacin ka ta gabas ka neman kuɗi, sai ka dawo yanzu ba za ka gane shi ba. Balle ma ce yana da mata da ya kaza, ce a'a kai ba shi ne ba, ce shi ne. Ba ra mace wannan. To balle shi sai an shekaru ba sai yawan gaske za su ƙara haɗuwa. Waja'u abahum isha'an yabkun. Sun jefa shi a rijiya. Ana magana sun ɗauko dutse suka je mai duk ma azal Allah da su ba. Duk ba yi ba. Amma shi na karatu sun je jefa shi a rijiya suka kara gaba. A to za su je mai dutse, ashe asu ake kashe shi kenan. Kaga ai ya saba wa karatun farko da aka yi cewa babu kisa. Ina fara mace wannan. Saboda haka nan dai sun jefa a rijiya sun kara gaba. Da ba sa da finsu ya taqiqu ba'd sayyarat. Matafiya su tsince shi, ka ba magana kisa ciki. To sai aka taho gida, shine waja'u abahum, suka zo don babansu, amma ba zo da rana ko da yamma ba, isha'an, sai da aka bari dare yayi, daidai da sallar isha'i, gari ya ɗauki duhu. Dan me? Mai tafsirin babu ta'awil fi ma'ani tanzil ya ce hikimar da ke ciki shine idan suka zo ido na ganin ido, annabin Allah ne uban nasu, yana da kwarjini, ko sun yi niyyar ƙarya sai suka kalli dansa, ƙarya ba za ta yiwu ba. An fashe na karatu, ƙarya ba za ta yiwu ba. Amma ya akwai duhu, kaga sai a sadda kai. An fashe na karatu, shi yasa su kuma a Larabawa suna da karin magana cewa la tatlubul hajatu bil layl fa innal haya'a fil aynayn. Suna cewa kada ka je neman alfarma wajen mutum da dare. An fashe na karatu, alfarma ka nema kada ka je da dare. Su ce don menene?
Kunya na idanu ne. Da dare bai gani idanunka, yana ya kai je ka mu abin da ya shiga ya mu, amma inda rana ne yana kallon ka kana kallon shi, ko da kunya sai ce to an san yadda za yi. To shi ne hikimar da yasa ba su je da rana ba sai da dare, dan kan ma su iya kallon idanunsa, balle kuma su rasa da za su yi. Kuma da suka taho yabkun, suka zo suna kuka sharab sharab. Yanzu Allah ya kiyaye ka ga Malam Musa da Malam Sani da Malam Murtala mai ganji kuma sun taho suna kuka, an ka san da bala'i ya faru. Ko so kuma ka ne ya na lafiya waye wa kalla cikin sai mutum ce to akwai lafiya kuwa, ji ana kuka sharab sharab. To balle kacin Allah goma sun tara ta rusa kuka kuma da dare. Ubansu sai ya fito tun ba su wurin ba, lafiya an sace dabbobi ne? Su ce a to ya ga babu ne mu je ciki ne, kun ga aka shiga ciki. Qalu, suka ce ya abana, ya babanmu, inna dhahabna, mu mun tafi ne, nastabiqu, muna tsere tsakaninmu, wa tarakna Yusufa inda mata'ina, muka bar Yusuf wajen kayan mai tsare mana, fa akala waddibu, wai fa shi kenan ba kai sai karke cikin wajen yi. Wa ma anta bi mu'minin lana, ko da ke mun san ba za ka gaskata mu ba, walau kunna sadiqin, ko da muna da gaskiyar ban ne ba kai yake. Ka kukan da suke ne nuna minci shi yasa masana addini kukanka zai tada masa hankali, sai an gano kana da gaskiya ko baka da gaskiya. Akwai alƙali Shuraih, kamar yadda Imam Ali Sabu ne kasu sarauta da fasir, shahararren alƙali ne. Sahabbai ma na da rai sai ce ya alƙalanci domin iya alƙalancinsa da shi tabi'i ne. Sai wata mata sai ta zo tana ta kuka, ta kawo abin da ƙarar mijinta, tana ta kuka sharaf sharaf. To an dace akwai Imamu Abu Amir Ash-Sha'bi a ƙasar lokacin, shi ba tabi'i ne. Sai ke cewa alƙalin shari'a, ya ce to kalli matan nan da yadda take ta kuka, bisa billah abin ta sai ce ba. Alƙalin shari'a ya da ya da kai, ta ce a alam tara ikhwatu Yusuf annahum ja'u yabkuna wa hum zulmatun, ce bai ga ƴan wani Yusuf sun suna kuka ba kuma suna zalime magayyata kuma sun suna kuka, mun kuka ba ta da magana a kotun. Mutum ya yana ci kuka inda kai ne ba gare ya ci yo an cuce ba Allah aka jira ta kuka yi. Aka ci na karatu kai alƙalai sun kai matsayin cewa ina da ya rikice ma an yadda a taɓa hawayen a jebebe sai an kasa gane lamarin ma ba wata ƙarina ba shaidu, ta taɓa hawayen a jebebe. Ɗan hawayen da ɗumi an wuce wannan ko lalle ka da gaske wannan an cuce shi. Ɗan hawayen da sanyi ƙarya yake, domin hawaye na zuwa da sanyi ne idan mutum na farin ciki. An wuce na karatu kai da kake na mota yarinya a ɗan ja abin da ya dama ku kenan ko sai ka muku misali da shi ai ana cewa za a baka ba za a baka ba, kana nan magana ɗin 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 sai aka za ka ce wato a bishirinka an baka an sama ba 12 ga watan Rabiul Awwal misali, sai ka mace da kuka da murna. Wannan hawaye ba za ka sai zafi ba, da za ka ba su ba ɗumi za ka ji da sanyi da na farin ciki ne. Amma ma da ka tara su Allah kare mu da kayansa don mu ai wata addu'a ce wannan ta abin da kawai a yi ta ne kawai ba ta ga su ta rasu ba zan iya kai ba wani su ta rasu eh wanda ce Allah ya kwana sai ka tage. To in za a taɓa hawayen karen nan sai an ji da ɗumi. To shi ne suka yi suna ta kuka ɗin nan sai suka ce to ya abana, ya babanmu, inna da abuna mu mutu da muka yi fa nasabi kuma na ta gasa mana ta tsere haka nan. Kan tana karatu wa tarakna Yusuf inda bata'ina, sai muka ba Yusuf wai ya tsare mana tufafin mu da waye da waye. Fa kala wannan fa'un ta takib ce wai shi kenan ba shi ba su kuma ba ne kai wai sai da kare ta cinye shi. Fa'un ta yi kenan muna daga tafiya kan sai ji ta yi.
Ina suka samu wannan zancen kyarkeci din? A bakin babansa tun farko da ce yana jin tsoron kyarkeci za ta cinye shi. Ya ce ba ne baba, dama kafin duk wani ba ne ba ba
Na'am.
ko ya ne ba dama kuma annabawan Allah ne, dama kan ya wani haka mun mai kasance. Wa ma anta bi mu'minin lana, amma kai ba za ka gaskata mu ba. Kama ce nan ko walau kunna sadiqin, ko da muna da gaskiya dan baka yarda da mu ba, balle ma ƙarya muke da ba su nan ba ya lisanul hal kenan. Lisanul maqal suna da gaskiya, amma lisanul hal makaryata ne. Shi yasa mara gaskiya ko a ruwa ne sai ya jibi. Me ya kawo maganin ba za a yarda da su ba? Ba sai ba a shiru ga ba mun ga mutum mun san ba za ka yarda da mu ba ne ko da muna da gaskiya. Waja'u ka karanta ko ala qamisihi bidamin kadhib, sai suka zo da jinin ƙarya jikin tufafin nasa. Qala, sai baban nasa ce bal a sawalan lakum anfusukum amra, ko dai rayukanku sun tsara muku wani lamari kun aiwatar. Fa sabrun jamil, me abin da zan yi? Haƙuri mai kyau zan yi. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah shine mai taimako akan duk siffanta da kuke ta yi ta ƙarya ɗin nan. Allah sun duka wanda ya faru. Abdullahi Abbas ya ce da suka jefa cikin menene cikin rijiya, tufafinsa da yake sanye da shi sun cire taguwar, sai suka yanka tinkiya ko akuya, sai aka sa jinin a jikin taguwar, aka yi yaɓa da jini a cikin taguwar. To da Allah ya tashi kama su, sun manta su keta taguwar ba. Amma janan karatu zai yi kerkeci ta cinye mutum ta keta taguwar ba, kawai sai ta kama ka ta tura ba ta ko ta ce ne guda. Shi ne Allah ce sun zo bidamin kadhib, da jini na ƙarya, su ce bari gabatar da suna. Qala annabi Yusuf, annabi Yaqub ce bal a karkeci ba ta cinye lara ba. Sawalan lakum anfusukum amra, ko dai rayukan ku dai sun tsara muku na kuma kun aiwata. Amma janan karatu ne su malaman tafsiri a wata riwaya ya ce da annabi Yaqub ya amshi tago ya kalla kalla ya kalli gabar baya, ce kai sarki sun nan akwai ta da hikima. A'a, ta cire wa mutum taguwa sannan ta cinye shi ko ta ta ba kai ta ke sunan ta ce wayo. Kaga daga nan ya kai ta so ka mutum ne karatu ya ce fa sabrun jamil. To ni abin da ke gare ni haƙuri mai kyau ba ne. Wanne ne haƙuri mai kyau? Allati la shakwa fiha, haƙurin da za ka dinga koke ba, da ka ga wannan sai ka tsake ce lafiya, ka ce na ba lafiya, zai ka ɗauki man keke. Sai ba sauran jibril ba ne ba. Amma sanar karatu, idan musiba ta same ka babu laifi ka sanar da wanda ke dole ya sani. Wannan inda ka gane ba ƙarshen yi labari rashin zai ɓaci, wannan babu laifi. Amma duk inda ka zo da sai ka tsake ce lafiya, ce na ba lafiya, na lafiya, jiya ka ɗauki man keke. Da ka je nan ma sai ka tsaki lafiya, ce na ba lafiya, da ta ke tun da gari ya waye. Kaga da babu saboda jibril a ciki. Kisa kuma na Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce inna ya qui, sai ce fasbir sabran wa hajrun menene hijran hajran jamila. Kai haƙuri mai kyau wanda za a mai da komai da Allah. Shi yasa kuma za ka ji a ƙarshen kissar yake cewa innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Ka koka wa Allah kafin ya same ka ba rashin haƙuri ba ne ba. Amma duk wanda ka gani ka dinga gane to wannan rashin haƙuri ne. Yace wallahu almusta'an ala ma tasifun, Allah shine zai taimaka man akan karere da kuke ta siffantawa, na baku da Allah. Ka ta karatu jama'a mu bi a hankali. Kada kai a wanda ba ya zai ce ya baka da Allah, kada kai wallahi ba ya ce ya baka da Allah to matsala ne. Inda ba matsala ba wuri guda ne kawai. Yace kai addini ne ba na Allah ba, ko ya ce kai bid'a, to kada kai don wayin jahadaka menene wala tubi'uma. Idan ka ce kai shirka ko kai bid'a, Allah sai ka masa biyayya. To je ka na baka da Allah, wanda ba matsala inda ka addini ne, amma ba addini ba. Duk abin da za ka yi ma kake cewa baka da Allah, to wallahi bala'i ne. Balle uwa ba fa ci mahaifiya, to nan ba ta ƙarfi. Mahaifi ce baka da Allah bala'i ne, amma mahaifiya na ta bala'i.
Da hamalatu ummuhu wahanan ala wahan. Allah ka samu dace. Wajat sayyaratu.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Faɗawa rijiya musiba ta farko, kuma kana ba ne ba? To ga musiba ta biyu za ta biyo ba. Wajat sayyaratu. Sayyara da larabci ne kenan mota ko? To ka zo nan da ɗan guntun larabcinka na haya wa ne ai asalatu ai asalatu ya ce ba wani ce zo mota ka zo to ka ji ka ta sigari wasu ma ba mota a wata karatu. Wajat sayyaratun matafiya an sana karatu sai suka zo fa arsalu waridahum matafiya suka taho daga ƙasar Madiyan kamar da Ibn Kathir ke faɗa cikin tafsirinsa za su tafi Misra sai suka fita hanya a cikin daji. An sana karatu da suka yi zango sai suka aika da mai ɗebo musu ruwa. In ana tafiya irin ta da ayari haka nan akwai wanda ke shi aikinsa shine ɗebo ruwa, shine fa arsalu waridahum sai suka aiki mai ɗebo musu ruwa ya je ya samo rijiya ya ɗebo ruwa. Yana ba sai ga wannan tsohon rijiya wanda Annabi Yusuf ke ciki. Fa adla dalwa sai ya jefa gugarsa. Yana jefa guga, Annabi Yusuf na ganin guga sai kama. Ya san ni ba wadancan ba ne ba, wata sirra ka jiki. Sai kama gugar. To kai yanzu ka jefa guga cikin rijiya ka ji mai rijiya nake sai a sai saki arama kai ya kai
Saki zan.
Wani ma za ta addu'a ba sun kai wai Allah ba ya kamar da bai amma to nan tama da yake tsari ne na Allah mai son wannan ko yana so ko bai so sai fito da shi tun da Allah ya tsara da ya jawo kawai sai ga mutum da ruwa. Kala sai ce ya bushra ya farin ciki ya tabbata gare ni haza gulam ga yaro ba kyakkyawan yaro kar ka manta da Yusuf mutum ne kyakkyawa. Sai kai lalle na ci riba ga ruwa ga yaro alhamdulillah. Inda kai ne sai ka zo ya ce wayyo umma ga dan uwa har gari. A mace na karatu. Wa asaruhu bida'a sai suka koyi zancensa don su mai da shi abin sayarwa shine asaruhu bida'a. A nan wurin wani malamin tafsiri akwai fasara guda biyu. Su waye suka koyi zancen Yusuf don su mai da shi abin sayarwa? Wa suka ce ƴan uwansa ne dan sun dawo kusa da rijiyar suka laɗa gefe guda da wanda ya tsince shi sai suka taho ta bawon mu ne da ba tserewa yi bawon mu ne tserewa yi idan aka saya to kawo kuɗi. Ana tana karatu shi ne asaru suka koyi lamarinsa shi kuma bai ce ƙarya ba ne ba dan mene ne gara ta yi da shi ɗin da masu nan nan sai suka mai da shi abin sayarwa. Wannan shi ne tafsiri na farko. Tafsiri na biyu wanda suka ɓoye lamarinsa su ne shi mai jan ruwa haɗin. Kawai nan ko da ya je tun da yaro mai kyau sai ga sauran cewa sayowa ya yi da ya ce ɗantowa ya yi kaga za a raba kuɗin tare aka saida. To yanzu ne ta kowace hali ma dai an shiga musiba ta biyu. Ya tashi yanzu daga cikin rijiya ya koma bawa. An mace nan karatu? Allah ce wallahu alimun bima ya'malun. Allah dai ya sa abin da ake kitsawa da yan wannan nasa da wanda ya tsince shi da matafiya duk Allah sa abin da suke yi. Wa sharahu bi thamanin ka karanta ko baksin sai suka saye shi. Aka ce nan karatu da kuɗi ɗan kaɗan da rahima ma'adudatin dirhamomi ƙididdigaggu haka nan. Abdullahi Abbas ce dirhami 20 suka saye shi wajen waɗancan ƴan uwan nasa. Dan menene wa kanu fihi min az-zahirin su so suke ya rabu da su dai ya ƙara nisa da su ƴan uwan nasa a dai ƙara tafiya da shi dai ya ƙara nisa shine sharau bi thamanin baksin kenan.
Sun saya. Wasu malamai sun ce a sharauhu bi thamanin baksin, ɗan uwan sun sai da shi. Domin a larabci ana amfani da kalmar ashira wajen sayarwa, ana amfani da ita wajen saye. Sun sai da shi ɗan kuɗi yan kalilan da rahir ma'duda, dirhamomi ƙididdigaggu. Wa kanu fi min zahidin, suna cikin wanda suke menene, suke son da mai ƙara nisa da su. To ga musiba ta uku kuma, daga ta biyu sai ta uku. Wa qala allazi sharahu.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kaga da yadda musibu ke rabewa ko? Dan ka sani kai ma wani lokacin Allah ya kama jarraba ka, in ba ka da imani ka ya shama gina bai san ka ne. Ko ba ka nan ba ne ba? A ba ka nan ba ne ba, haka rayuwa ta gada, haka tsarin Allah yake, zai iya jarraba ka daga wannan sai wani, daga wannan sai wannan. In kai haƙuri to da yadda Allah ya samu fita mai kyau. Amma matsalar a iya haƙura ƙasar ɗin Najeriya, shi ya san daɗi amma bai san wahala ba. In yi shekara 20 yana jin daɗi, da an samu wahala ta kwana guda duk duniya kuwa zai yi. Kuma ita ba ka takewa. Dole wata ranka ga daɗi, wata ranka ga da kyau, wata ranka ga menene ba ka kyawu. Ba ka nan ba ne ba? In Allah ya ga dama yana ya dama dukkan guda biyu a lokaci guda, daɗin da rashin daɗin. Don wa annahu adhaka shi ke sa da rashin sa guda. Amma sanan karatu, in Allah ya ga dama matakka wadda ta yi shekara 10 ba haihuwa sai ta haihu gobe da safe. Ko Allah bai iyawa ne? In ta haihu kana ta murna, ai alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. Kaga da haka ya saka dariya da safe. Kaga dawo bayan la'asar sai uwar gidan ta mutu. Uwar gidanka, uwar ya sai ta mutu. To nan masa ne sai kuka. To ya haka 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 ya ga dama, haka kuma za a yi. Don fa'al ne Allah sa mu lafiya. Allah ya ce wa qala alladhi ishtarahu min Misra, wanda ya sayi Annabi Yusuf da aka kai Misra, don su mutane sai da shi suka je. To wanda ya saye shi babban mutum ne a ƙasar Misra nan, ana cewa prime minister ne ba, Azizul Misra. Sai ya ce wal imra'ati, matarsa, yana da mata, ya ce mata akrimi mafawahu, ki daraja mazaunin wannan yaro a nan gidan. Mun ce kun musiba ce, in musiba ce ba a duk cikin musulmi ba babba kuma wannan gidan da shiga dan nan yanzu nan ce aka samu babban musiba ce. Ya ce mata ki daraja wannan yaron, a sa an yanfa'ana, ta yi yaron ne amfane mu. An fahimci wannan karatu? Don shi yaro na kowa ne, ta yi amfani mu a nan gaba, a wannan takhidahu waladan, ko mu riƙe shi da. Abdullahi dan Mas'ud ya ce cikin mutane masu hangen nesa, gama garin mutane masu hangen nesa, ya ce ba kamar mutane guda uku. In ka ce da annabawa, ta da wancan nan, gama garin mutane masu hangen nesa ba kamar mutum uku. Ce na farko dai wannan prime minister ne da ya ce a kula da yaron nan, ta yi nan gaba zai amfane mu. Ya amfane su ko bai amfane su ba? Ya zama sanadiyyar musulunta su baki da za a mulki na adalci. Ya ce na biyu, wannan budurwar ta garin Madiyan wanda yake cewa babanta ya abati ista'jiru inna khayra menene la qawiyul amin. Ya baba, ka ɗauki wannan ma'aikaci, a ɗauki Annabi Musa ma'aikaci. Wanda aka ɗauka ma'aikaci shine mutum mai ƙarfi amintacce. An ga kafin ko ba gani ba, an ga aminci ko ba gani ba, an gani. Ya ce na uku sai na Abubakar, lokacin da ya ba da umarnin cewa in na mutu a sa Umar khalifa. Ce waɗannan guda kuma ne ka hangen nesa, domin halifanci bayan Abubakar inda ba Umar ɗin ba ne ba, to sarrafa duniyar musulunci a lokacin yana da wuyan gaske. Don ko ina kamowa ke sai ɓarke, sai a kamo ne sai mai ɓarke, sai a kamo ne sai mai ɓarke, da ya saba.
Ya ka gani? Bai bar duniya ba sai da kowa ya yi shi. In ma baka bi ba an bi ba. Kaga akwai hangen nesa. Ta kake son mumini zama mutum mai hangen nesa. Lamura kalli shin me ake tsammanin zai je ya dawo. Sai ka bai da lamura ga Allah. Ba ya ka zo ka nan ba ka ce ba shi ne abin da Allah yi. A'a, ai Allah da kansa ya da dama sai ce da Allah kun menene ku tafakkaru don ku yi tunani ku hangen nesa. Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ard. Haka ɗin nan yadda muka kuɓutar da shi da shi rijiya, haka nan muka tabbatar mai da wurin zama a ƙasar Misra. Wa linu'allimahu min ta'wil al-ahadith, don kuma mu sanar da shi fassara mafarkai da yadda zai zo na gidan mutunci, gidan da ba wahala, zai samu damar yin karatu lafiya lau. Kan karatu da buƙatar da kowa kuma da karatun ba kun san ga ɗan Najeriya duk ƙasar da ya je karatu zai ci jarabawa. Ai ka ga ɗan Najeriya ya je ko Ingila ko Amerika ko Sudan ko bai ci jarabawa ba, to ya kai sakar na ƙarshe. To ai can ba wuya, ya saba da karatun wuya a nan wurin. Nan in kana karatu a Najeriya, in kana campus ba sai da dinga 101 ba, a ci safe ba rana sai kuma ci dare. Wannan shi ma 001 ne wallahi. Ba ci safe ba ci rana ba sai a ci na dare, a ci biya irisa da ruwa. Amma da kaɗan Najeriya sai daure sai karatun. To sai ya je su Saudiya inda ake baka kyautar buhun shinkafa, a baka kyautar galan mai, a baka kyautar kuɗi da kwai da nama, wala a su kutuma ɗuga baka. To in ba dai ya zama sakare mai hankali ba, ya ga zai ci ba na wurin ba. Ko ya je irin su Malaysia inda ake karatu awa 3 a rana, awa 3 kacal. Ko kana sa a yi fiye da ka ba yi, karatun ya kare, je ka ya ishe ka. To na awa nawa yi? Ina da lecture 7 to 8, ina da shi 10 to 11, ina da 3 to 4, ina wani azalin ma sai da dare sa lecture nan. Yace shi lecture shi dare ne ma kawai za a yi. Wani kuma sauran duniya wani sa lecture ne. In ma za ka kai ba ka yi. Kawai shi ɗan Najeriya mugunta ce ta so da ita. Duk ƙasar da za ka je karatu, ƙoƙari suke su ga cewa ka ci nasara. Amma ban Najeriya, shi malamin ƙoƙari yake ka da kai. Su can sun san in kai faɗi, to su magana ta su ce ba. To kana koyar da ɗalibi bai gane karatun ba, wa gari bala? Kai malamin ne. Amma shi ɗan Najeriya har yau mugunta shi ta hana shi. Sai wani ya ce ma billahi sai na kare gaban zai kare kai ne. Wanda ya sa wani yarin wuce da yarinyar nan. Shi kuma yana son wannan yarinyar. Duk sharrin da ake baki na makarantu. To shi ne za ka da yarinya kaza, wallahi sai na kare kai. Shi ne bai sa kun hada kuma, ko ba neman da kake ba. Haka nan kuka yi wuce haka da ya rubu, shi ke nan zalunci. Kuma zai kare kai ne. Suna nan sun cika mana jami'o'i. Sun cika mana College of Educations. Da dama sai ga ɗalibai malam yaro ya jira ta bashi cikin uwa, yaro wanda bashi wane ne wane ne, ba karfa dalili. To uwa uba ka ce za ka yi masters ko PhD. Haba. A duk dangin ka sai sun karanta yasa. In baka goma baka wucewa. Masters wanda in ka je na Afirka ta Kudu shekara 1 kana masters ɗinka. In ka je Ingila wata 9 ka gama masters ɗinka. Amma matsiyacin ɗan Najeriya, na ɗan Najeriya sai riƙe ka shekara 3 sai ka ce masters ɗin gani annabi ne. Balle PhD. Sai riƙe ka shekara, wai shi mugunta ce, wai kada kai ma kai sama. Shi na kuma ke karewa a lalace. Allah kare mu da kare su. Allah ce muka sanar da shi fassarar mafarkai. Wallahu ghalibun ala amrihi. Allah mai rinjaye ne kan lamuransa. Abin da ya tsara sai ya tabbata. Walakin aktharan nasi la ya'lamun. Amma ƙasar mutane ba san wannan ba. Sai a ta nuku-nuku, a ta tarurruka, sai mun ga bayan shi. Wanda Allah ya bashi babu bayan shi. Yana gano ne? Sai dai shi ga bayan ku. Don galibu ala amrihi ne. Kuna sa ku na gani? Kuma ku so? Amma ku Allah ba mu sa. Kaga wallahi galibu ala amrihi ɗin nan. Ka riƙe ta da kyau. Ba sai ka kai walakin aktharan nas ba ban da wannan. Wallahu galibu ala amrihi ɗin nan. Ka riƙe mala, ka riƙe maimaitawa. Duk wanda ce da gidanka sai da ka ji ya kuce.
A yau ka magana addini yanzu. Kai ta yi mara dai, kai ba magana addini, mara za ka yi. Ko da mutum ya haukace ko ya zautu. Eh, mutum ta sako zance Allah subhanallahi. Allah shi da shi ne addini. Za mu za ka insha Allah ta'ala. Kafin a kira sallah akwai ɗaya da shi alamomin mu Malam Abdullahi wanda muke mai lakabi da makwami don alaramma ne na sosai ba na sama sama ba. Shi ke ja mana baki a tafsirin sahaba kuma da kuma azumi. To Allah ya kaddara ran Juma'a mun je ɗaura aure a Zaria, suka samu haɗari su motar su da za ka je ɗaura aure amma su motar suka samu haɗari. Yanzu ma haka yana asibiti gaskiya yana ya ji rauni sosai haka nan. Muna fatan za su sa shi addu'a duk lokacin da aka yi sallah ko ka karanta Qur'ani. Muna tawassuli da Allah da tafsirin da muka Allah ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi, har ma akwai wanda ya rasa ta wannan hadarin. Muna fatan Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Kusan duk mutum ɗaliban ilimi ne baki da dama sun ji robarka, muna fatan a sa shi addu'a Allah ba su lafiya.